والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan rana ta Asabar 28 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 14 ga watan 11 miladiya 2020, a wannan unguwa mai albarka, unguwar Gama, kuma wadda aka gayyace mu mu tattauna a irin wannan makaranta mai albarka, irin wannan jami'a wacce ta tattaro dukkanin alkhairi, domin kuwa abin da take karantarwa lamarin abin da ya fi komai tsada, ya fi komai daraja, ya fi komai kima a gurin Allah. Ala wannan shine manzan Allah. Akwai shahannanmu a wannan guri, muna jinjina a gare su, musamman Shehu Tijjani Aura Goji da Shehu Malam Tijjani Tudu Kutala wanda ya shigo a yanzu, da sauran manya-manyan bayin Allah mukaddamai da sauran muridai irin mu, da sauran duk wanda ya zo irin wannan taro, ya zo gurin babban taro kuma shi ma babban bako ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shaksiya ce wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya tanade ta tun azal, ya tattara halittun da suka fi kowaɗanne girma a gurinsa, kamar annabawa, manzanni, ulul azmi. Ya ɗaukan musu alkawarin cewa idan ya turo su a matsayinsu na annabawa, manzanni, ulul azmi, a zamaninsu za su gaya wa al'ummarsu cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana tafe, su ‘yan sharar fage ne, shi ne farkonsu kuma shi ne ƙarshensu, shi ne fadiddun bididdin hayyarar kalba wallubba. A ce maka manzan Allah shi ne farko, kuma gashi Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammadu bai zama ɗaya daga cikin wato baba daga cikin sahabbai ba, musamman ma Zaidu ɗan Harisa, gashi cikamakin annabawa ne. An yi closing ɗin annabta da manzan Allah. Ba maganar risala Allah ya ce ba, a'a, annabta. Ina ce dai sai an samu annabi, darajar annabi ta ɗaukaka, sannan a mai da shi mursali. To annabin ma an rufe daga zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana a samu manzo, ballantana a samu ulul azum. Ai shi ne ya rufe ƙofa. To gashi kuma shi ne farkon halitta, kamar yadda Maulana Shehul Islami yake faɗa, yake cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabil ladina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzan Allah. Haka Shehul Islam ya tattauna da mu a cikin hadisai ingantattu a cikin littafinsa na Faidul Ahmadi ko Alfaidul Ahmadi fil Mauludil Muhammadi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama haskensa shine farko, daga cikin haskensa aka halicci halitta. Wato Allah daga haskensa ya kage hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya miƙa wa manzon Allah komai. Ya ce idan ka yadda na yadda, idan ka amince na amince, in ka amsa amsa, in ka yi hannu na yi hannu, in ka yi jifa ni ne jifa. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifa ba yayin da kai kai jifa, bari dai Allah shi yi wannan jifa. Wani lokaci ka ji yana cewa innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Hakika waɗanda suka cappa da kai a sulhul Hudaybiyya, manzan Allah.
ba ya zo yayi ba, ya zo ne yayi umara. Suka ce a'a, su ba sa son wai su ido biyu da manzon Allah. La ilaha illallah. Saboda haka sai ga Sayyidina Usmanu cewa idan za ka yi dai wannan tawafi, kai ka iya zaga ɗakin Allah. Ya ce babu alhairi cikin tawafin da zan yi wa Ka'aba matuƙar manzon Allah bai yi ba. To labari ya zo wa manzon Allah cewa ai an ma kama Sayyidina Usmanu an hallaka shi. Manzon Allah ya ce ba mu zo don niyyar yaƙi ba, amma tunda sun kashe mana Sayyidina Usmanu to za mu yaƙe su. Manzon Allah ya zauna a gindin bishiya ya cappa da sahabbai, kowa ya zo ya cappa, babu gudu babu ja da baya, ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ɗauki hannunsa na hagu ya dora akan na dama, ya ce wannan shine hannun Sayyidina Usmanu. Waɗannan sahabbai sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Hakika Allah ya yarda da mu'minai yayin da suke cappa da kai a ƙarƙashin bishiya. To wannan cappa Allah ya ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗanda suke cappa da kai kaɗai dai sun yi cappa ne da Allah, hannun Allah gashi ko hannun manzon Allah ne. Wani lokaci za ka ji Allah tabaraka wa ta'ala na faɗa cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku amsa kira ga Allah, ku amsa kiran manzon Allah idan ya kirawo ku ga abin da zai raya ku. Gashi kiran na manzon Allah ne, amma Allah ya ce in Allah ya kira, manzon Allah ya kira, sai ya ce idza da'akum. Wannan damiri ya koma ne ila rasulullahi. Idza da'akum rasul, idan manzon Allah ya kirawo ku, sai ya ce idza da'akum, bai ce idza da'awakum, yayi lamiri na tasniyatul asma'i ba, sai ya ce manzon Allah ne. In an amsa manzon Allah to an amsa wa Allah. Gashi a wajen biyayya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda duk ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Maulana Shehul Islam zaka ji na alayhi salatu Allah summa salamu uti'u kahbu bin alir rasula. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Ina bin manzon Allah daurar takalmi da takalmi. Ma'ana idan annabi ya aikata abu ina aikatawa, idan annabi bai yi ba ba zan yi ba. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Idan fiyayyen halittu ya yi tafiya a aiki ina nan a bayansa, amma idan annabi bai aikata ba to ni ma tafiya ba za ta yiwu ba, ta yi min nisa, domin ni inuwa ce, inuwa kwa ba ta gaba ba ta baya, sai mai ita ya yi gaba ko ya yi baya. To haka biyayya take ga manzon Allah, wanda duk ya bi manzon Allah, Allah ya bi. Haka nan a wajen yarda, idan manzon Allah ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Allah yana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzon Allah shi ne ya fi cancanta, shi ya fi cancanta, ba wai su suka fi cancanta ba. A'a, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzon Allah shi ya fi cancanta su nemi yardarsa, su nemi yardarwa, su nemi yardar manzon Allah. Shine zaka yi shawul salam yana alayhi salatu lillahi summa salamu li yurdi rasulullah kullu sana'i. Ina so ya bannan nawa yarda da manzon Allah. In annabi ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Zaka ji wani lokaci Maulana Shehul Islam yana ridal munhaminna matsalabi hina ma niltu ridahu hawat kaffi jami'an alladhi rumtu wa yazgharu fi aini taladi wa tarifi li darki ridal mahi hayati wa in mitu. Ni fa yaddar manzon Allah ita ce a bar nema na. Hina ma niltu ridahu, duk lokacin da na sami yardar manzon Allah, hawat kaffi jami'an allazi rumtu, to ni dai na fita da fitata, an ji shehu. Wasgaru fi aini tilati wa tarifi litarki ridal mahi hayati wa in mitu. Idan na sami yardar manzon Allah da kuɗi na na account da amfanin gona da komai nawa, to shikenan sun zama kaskantattu a hannuna. Saboda me? Saboda ni na fita da fitata, na samu manzon Allah. Annabi alaihi salatu wasalam shi Allah ya ajiye mana a kabarin mu ma in mun je shi za mu samu. A hadisin Imam Bukhari, wanda duk ya je kabari aka binne shi, manzon Allah yana bayyana cikin kabarinsa.
Mala'iku su zo suna muzurai, suna cewa da mutum, kai ma taqulu fi hadha rajul, tsakaninka da wannan bawan Allah, manzon Allah kenan, al-insanul kamil, cikakken mutum kenan, shine manzon Allah. Su gaya wa mutum, a dawo mutum da ransa da komai, a ce me kake faɗa dangane da wannan mutum? Ya ani Muhammadu Rasulullah. Abinda ai hadisin yake nufi manzon Allah. Idan mutum ya saba da salati da hidima ga manzon Allah, yana ganin sama a cikin bacci, in ma ta kama ka gan shi a fili, in matsayinka ya kai ka ga manzon Allah a fili, sai ka ga manzon Allah a fili. Da wannan karatun wasu duk ba su gane ba, suna tsammanin na Madina ne a cikin kabari yake tasowa a gan shi. A'a, ba haka ba ne algawat malam. Na Madina yana can a Madina, amma ya salunaka anir ruhi qulur ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Manzo Allah ne yake bayyana a cikin kabarurruka. Idan mutum yana yi manzo Allah salati da hidima da ƙauna, baya karyatawa. In an ce annabi ya kai matsayi kaza, mutum ya ce wai wai bai yadda ba. Annabi abu biyu za a gaya masa haramun: kar ka ce wa manzon Allah Allah, kar ka ce wa manzon Allah dan Allah. Amma in dai baka ce wa manzon Allah Allah ba, baka ce wa manzon Allah dan Allah ba, to komai ma ga yawa manzon Allah kaɗan ka samu a cikin kaɗan. Iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra. Idan ka ce wa manzon Allah wato Abdullahi bawan Allah, wannan suna manzon Allah ya fi so. Wa innahu lamma kama Abdullahi, subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala al-kitaba ala abdihi. To bawan Allah ne, amma fa sayyidu khalqihi, shugaban halittun Allah. To duk abin da ya gaya manzon Allah, kakka ji tsoron zaka kafirci. Manzon Allah bawan Allah ne, shi yake bayyanawa a cikin kabari. Shine a wannan mawkifi Maulana Shehul Islam yake cewa wa ma yus'alu al-abdu fil qabri ankum fa qul khadimi wasfanihi bika idhu iz ya rasulullah. A duk lokacin da aka binne ni, inji Shehul Islam, mala'iku suka zo tambaya ta, za su ce yaya tsakanina da kai ya rasulullah? Kai taraf ka ce ai wannan ai hadimi na ne, kai ceto ga wannan masoyi naka. To manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda hakkin musulmi ya san daraja da kima ta sai na Rasulullah. Idan ne da hawar musulunci bai san kimar manzon Allah ba, to fa lallai wato akwai matsala, akwai matsala. Idan an je filin alkiyama, taron alkiyama an tanade shi ne saboda a daɗa bayyana wa da halitta kimar sayyidina Rasulullah. Yau in ba haka ba, wanda ya mutu ai za a yi masa hisabi daga gabari, kana ce wuta zai tafi ko tafi aljanna in an gama hisabi. Amma sai aka dinga ajiye kowa, duk wanda ya mutu yana ma'ajiya, sunanta barzak. Ba wai aljanna za a shiga ba, ba wuta za a shiga ba, sai dai connecting din aljanna da za a yi wa dan aljanna a cikin kabari, da connecting din da za a yi wa dan wuta a cikin wuta, Allah ya kare mu. Amma dai taro na gaba ɗaya a tattaro mutane da aljani da aljanu daga farko da ƙarshe saboda a ba manzon Allah tuta liwa'ul hamdi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ubangijinka dan yake taso ka a cikin wato wannan mukami abin yabo, filin kiyama kenan. Fa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alu wildana shiba as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula. Wannan ranar ce ranar da idan mutum ya je fagen kiyama da aikin annabi 70 sai ya yi fargaba shi dan wuta ne, saboda Allah ya yi tajalli na almuntakim. Bala'i ya kai bala'i, zafi ya kai zafi. Mutane su tafi gurin Annabi Adamu ce a je a lallama Allah, ya ce a'a akwai matsala. A tafi gurin Annabi Nuhu ya ce akwai matsala. A je gurin Annabi Ibrahim ya ce akwai matsala. A je gurin Annabi Musa ya ce akwai matsala. A je gurin Annabi Isa ya ce na fi kowa matsala, ni Allah ake kira na, kada in je ta tashi. Anta qulta lin nas takhuzuni wa ummi ilahaini. Saboda haka abin da zan gaya muku, tafi tare wurin Muhammadu Rasulullah. Faqalaha min hutta jawabuhu fil hutta min rabbihi saltuta wasfa ladaina tuqbali. Anan ne manzo Allah zai je sujjada a kimsa masa abin da shi ma ya ce a san za a kimsa masa, a ce da kanka da kake nema, ya ce ceto. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. A wannan fagen kowane annabi yana cewa ta kansa yake, amma manzo Allah yana ummati ummati ummati. Wannan shi muke taruwa dan shi, mu Tattauna dan shi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana jin daɗi da wannan taro. Idan baka san taro don mutum mutum yana jin daɗi ba, nemi 'yan siyasa algawta malam. Idan baka san mai taro akan mutum a tattauna a rayuwarsa ba, nemi 'yan zamani. Saboda haka sai na Rasulullahi, mana ƙaunar ka ya Rasulullah. Soyayya ce ta haɗa mu ya Rasulullah. In ba soyayya ba abin da zai fito da mu daga gida a yanzu. Amma yanzu nan shine na farko, mun nausa kenan sai yanda Allah ya kaddara. Wani lokaci ga mun koma gida ƙarfe 4 dare, wani lokaci 4:30, wani lokaci sai da safe. Duk akan lamarin janibin manzon Allah. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallama abin da duk kai wa manzon Allah sai ya ma sakamako. Akan kawo annabi hadiyar da bata fi kuɗin rama a cikin ludayi ba, ya ba da kyautar miliyoyin nerori, miliyoyin kuɗaɗe. Wannan annabi wanda Allah ya tattaro masa dukkanin alkhairi ya tabbata a cikin manzon Allah, shine mujamma'u. Zamamtu rikaba shauqi anhul mujamma'a bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a. Shawul Islam ya ce na kama wato akala ko ragama ko likaba ta begen annabi, na nufi mujamma'u. Waye mujamma'u? Yace Muhammadu Rasulullah. Bihi jama'a Allahul mafakhir ajma'a, saboda a cikin manzon Allah ya tattara, Allah ya tattara dukkanin alfahari gaba ɗaya. Allah ya zaɓe shi, yace Muhammadul Mustafa, yace Muhammadul Mukhtar, yace Muhammadul Murtada. Ba ma sayyidul jud ba, hatta mu sai da Allah ya ambace ma cikin Alqur'ani, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ya zaɓe mu daga cikin zababbu, sai ya ce to alfahari ya ishe mu da irin wannan zaɓin ji Shehul Islami. Allah ya zaɓi manzon Allah, ya Isra'i da shi tafiyar dare, ya mi'raji da shi, wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, aka wuce Sidratul Muntaha, aka tafi mustawan, suka gana da Allah, gana wadda ba a san abin da suka gana da Allah ba, domin caye wa auha ila abdihi ma auha. Allah ya yi wahayi ga bawan nan nasa irin abin da ya yi wahayi, irin wannan wahayi. Sai da Aisha take cewa da manzon Allah, ya Rasulullahi, wai menene ne ne ne? Yace ai Allah akwai bayar, ba zan bayyana ba kuwa. Ma auha ya ce haka ilimin da Allah ya ba manzon Allah a rufe bayar. Yace wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ma lam takun ta'lam, abin da da baka sani ba, kaga a rufe yake. To haka Allah yake ganawa da manzon Allah. Amma da Musa sai dai ka ji haƙin sa ana cewa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra, qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Duk an yi bayanin wannan, amma manzon Allah tsakaninsa da Allah kadai dai sai Allah sai manzon Allah. Allah ya Isra'i da shi, ya miraji da shi, wannan girmamawa ce bayan Alkur'ani da ya bashi. Allah ya ba manzon Allah mu'jizozi da yawa, kamar yadda Maulana Shehul Islam yake cewa wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an. Cewa ka ɗau alkalami da takarda kana so ka kure wai mu'jizozin manzon Allah, to hakan ajiye haramun ne. Duk wanda ya ɗau takarda da alƙalami yana so ya waye lissafe mu'jizar manzon Allah, ya ajiye takarda, domin yin hakan haramun ne. Don babu wanda ya san adadin mu'jizozin manzon Allah sai Allah. Domin a yi Alƙur'ani ana samun mu'jiza ta kai 2000 a cikin Alƙur'ani, mu'jizozinsa a bisa takaitaccen lissafi, saboda inna zai na kalkausar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, mu'jiza ce, sura ce. To in an yi sau da ita a cikin ayoyin Alkur'ani za ta ba da mu'jiza sau 2000. Bayan mu'jizar kecewar wata, wanda watan nan bai taɓa tsage wa kowa ba sai manzon Allah. Bayan mu'jizar kututturen dabino, wanda kututturen dabinon nan da ya kuka saboda manzon Allah ya bar shi, saboda ya aje kututturen dabino yana huduba a kai, sai wani mutum da ake kiransa Maimunun Najjar ya je sassako mumbari. Manzon Allah baya raina ta abin da aka ba saboda ababi ne na ihsani. Manzon Allah ya karɓi mumbari, kututturen dabino ya fara birari. Ya za a yi masa bakin cikin annabi? Kowa ya ji wannan birarin dabino a cikin sahabbai sun kai 19. Hadisin ya kai matsayin mutawatiri. Yana birari kamar birarin taguwar da aka ɗauke ɗanta. Manzo Allah ya zo lallame shi. Shi annabi in kana son sa yana son ka, in kana yin sa yana yin ka, saboda itace yana yin annabi. Manzo Allah ya itacen ya zo ya rungumi kututturen dabino, kututturen dabino ya shiru.
Manzo Allah ya ce ya aka yi ya Rasulullah, ina jin tasbihinka amma yanzu an kawo kishiyata, ni ko ba na so, wa inna li lafi giratin mimman yarubu Muhammada, kamar da shawar sahabi ke faɗa. Ku ji jiran da biro ce ina kishin ka Rasulullah. Manzo Allah ya ce to ina son ka, ga zabi, ko dai abin ne ka a cikin shinge ka fito ka zama bishiyar dabino a duniya, ko kuma ka tafi gidana a aljanna, na baka zabi. Manzo Allah zabi ya bashi, da yabi mu ga hankalinka. Aka ga hankalin ku tutar da biyu ya Rasulullah, na zaɓa a banna a gidan dawwama, gidanka a aljanna. Imamu Shafi'i duk sanda ya duba hadisin nan sai ya kuka, yana itace kwaure, yana kuka saboda manzon Allah. Amma dan adam ana gaya masa lamarin manzon Allah, wani yana cewa kai ƙyale, ai maulidi kaza kaza. Maulidi makarantarsa saƙon manzon Allah ne. Mun shiga wata babban makaranta mun yi wani maulidi kwanaki, an tara mana yan boko suna sauraron mu. Na ce idan har rigar ce kawai baka sani ba an ce maulidi, to wannan maulidi sunan abin riga ne, abin da ya kunsa za ka duba. Wallahi sai gashi da yawa waɗanda da ba sa maulidin sun fahimce mu, da kalubalanta suke, amma yanzu tsit kake ji, duniya ta yi shiru, lamarin manzon Allah wanzuwa yake yi. Wata tarar dabino ya so manzon Allah, annabi ya so shi. Dutsen Uhud, dutse, annabi ya hau kan dutsen Uhud, dutsen Uhud ya yi girgiza. Manzon Allah ya ce usubut ya Uhud, kai Uhud ka nutsu, annabin Allah ne akan ka da siddiqi da shahidai guda biyu. Akan hakkin dutsen Uhud manzon Allah ya ce jabal Uhudin yuhibbuna wa nuhibbuhu. Dutsen Uhud fa yana son mu, kai tunda dutsen nan yana son mu muna son sa, to mu ma ya Rasulullahi muna son ka, tunda muna son ka mun tabbatar kana son mu, domin almaru ma amana habba. Manzo Allah ya ce yana son dutsen Uhud, Allah ya kara yadda da dutsen Uhud. Yana daga cikin girma da Allah ya ba manzon Allah, an haife shi da shayinsa, an haife shi da yankake cibiya. Safiya ɗan Abdul Muttalib da aka haifi manzon Allah zuwa ce tana nufin ta wanke shi, sai ta ji ana mata magana ba daga sama ba, ba daga ƙasa ba, ba daga kudu ba, ba daga arewa ba, ana ya Safiya kada ki wahalar da kanki, mu kam tsarkakakke muka fitar da shi. Rasulullahi kenan. Yana daga cikin abin da aka baiwa manzon Allah, yawan al'ummarsa ya fi kowane annabi yawan al'umma. Wannan girma ne da Allah ya ba wa manzon Allah. Shi sa Maulana Mushawar Islam yake cewa wa akramahul maula ajalla karamatin. Allah fa ya girmama manzon Allah matuƙar girmamawa. Yana daga cikin abin da aka bai manzon Allah, duk duniya masallacin manzon Allah shi. Yace waju ilalliyal ardu masjidan wa tuhuran, an sanya min duk duniya ta zama masallaci na kuma ta zama mai tsarki. Idan mutum ya zauna ba shi da damar yin alwala ko janaba, to zai iya yin taimama iya rayuwarsa. Manzon Allah aka ba wannan. Aka halatta manzon Allah cin ganima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka halatta masa mata tara sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ake ɗaura masa aure, babu waliyi, babu wakili, ba goro, ba alewa, ba sadaki. Wannan auren sai manzon Allah. Falamma qada zaidun min hawa taran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala almu'minina harajun fi azwaji adiyihim idza qadaw minhunna watara. Wannan manzon Allah kenan. Manzon Allah ne wanda kuda baya hawa kansa. Wannan makarantar maulidi ba kenan. Kuda bai taba hawa kan manzon Allah ba. Sauro bai sha jinin manzon Allah ba, ballantana kwarkwata. Rigarsa ba ta datti sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai taɓa hamma ba. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Baya waiwayawa, in zai juya juya yake gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam, amma yana baka labarin abin da yake bayansa sallallahu alaihi wasallam. Kai ba ma abin da yake bayansa ba, yakan zaune da Bilalu ya ce Bilalu me kake wa Allah ne? Ya ce ya Rasulullah ya akai? Ya ce ai na ji ɗaɗɗin takalminka a bayana a aljanna. Ga Bilalu a raye amma an gama rayuwar, ga manzon Allah a raye amma an gama rayuwa, har ga can a aljanna. Ya ce in na yi alwala ina yin nafila raka'a biyu. Ya ce to ko da na ji in abin ya kawo, sai manzo Allah ya ce ya Umaru, na ga wani gida a cikin aljanna, har sai nake tambaya wannan gidan waye? Aka ce gidan Umar ne. Sai na Umar kenan. Ya ce da Hassan leka sai ne tunanin kishin ka kar in gane ma matanka. Ya ce ya Rasulullahi yanzu kishin kuma kai zan wa?
Ya Rasulullahi, manzon Allah kenan. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari. Shi sa zaka shehu Islam yana fa sha'anuhu sha'anun ajib wa ramzuhu ramzul habib, ramzul habib lil habib fil urfi ghayr mushkili. Lamarin manzon Allah akwai ban mamaki. Annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, za a ce da shi duk inda ya so a cikin matansa ya kewaya, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kenan. Allah ya bar mu cikin lamarin manzon Allah. Saboda haka guri ne na malamai, kuma ga maulidai da dama ƙwarai da gaske, marka marka ce ta maulidi. Ni da tun da ma watan ya kama ban taɓa ganin gayyata irin yau ba. Da safe sai da na lissafa guraren da ake ce za ake ce ana son mu je guda 15 na gani, tsakanin safe da hantsi da rana da yamma da kuma dare. Saboda haka za mu takaita a nan, za mu yi gaba da fatan Allah ya sa alhairi, Allah ya ƙara albarka ga wannan guri. Shehu Malam Yusufa ce ɗaya, Allah ya saka masa da alhairi, Allah ya ƙara masa kusaci da Shehu Malam Haruna ɗan almajiri, wa Shehu ɗan almajiri, wa Shehu Tijani bin Usman, wa Shehu Ibrahim, wa Shehu Tijani, wa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kullu amin wa antum bi khair. To shi kuma ni zai wadiya, ni ban yi ba. La ilaha illallah, ka san wali ni ban kawo ba, ni na yi laifuka ma ba ai mai addu'a ka karɓi tuba na. Eh, amma kaga hadiya aka bani. To na gode, Allah saka da alheri.